Da yawa. Abin da yasa na ce miki haka, akwai waɗanda ni da kaina na sha gani, zaki ga namiji ya so mace, idan ta ƙi ko kuma ya zama ita ma daga gidansa an samu matsala, ita ma tana son shi, ya zama iyayenta sun matsa sun bata wani, za ta je ta auri wani, wani zai rasu, misali mijin da ta aura, wani kuma dalili zai kawo za su rabu, za ta dawo gidan iyayenta. Za ki ga wannan wanda ya neme ta na farkon, saboda wannan tabbas ɗin da zai nuna mata na son da yake mata na gaskiya ne, zai kuma dawo ya ƙara aurenta. Wani za ki tarar bai ma yi auren ba, ita ta yi ta ma fita, amma zai zo ya aure ta a matsayin kamar budurwa. Wani kuma ya ma auri wata, shi ma ita ma ta auri wani, bayan ta dawo gida, saboda wannan ƙaunan ba zai ce ya daina son ta ba, zai ƙara dawowa ya ƙara aurenta a matsayin mata ta biyu, wanda zaki ga wani lokaci har matan farko tana nuna kishi saboda ta sha jin labarai da zantuttuka daga bakin shi cewa dama fa akwai wacce ya so, Allah ne bai yi ba, kuma yanzu Allah ya yi. To kin ga wannan ma babban hujja ne zaki san cewa lallai maza suna da tabbas a soyayya, sai dai in ba su ce suna yi ba.
To amma in tambaye ki, me ya kawo rabuwan auren nasu?